Assalamu alaikum, sunana Maryam Awal, Mira's Cuisine on Instagram. Yau zan nuna muku yadda za mu yi chicken pot pie, ku biyo ni. Da farko na kawo fulawa na kofi 2.5, sai na kawo butter kofi 1, sai na murmurza shi yadda fulawa da butter ɗin za su haɗa jikinsu. Sannan sai na saka sugar cokali 1, na zo na saka ruwa rabin kofi, sai na zo na kneading ɗinsa na tsawon minti 5. Ba a so a kneading ɗinsa sosai saboda muna so ya zama flaky ɗin nan. Sai na zo na saka shi a cikin cling film ɗina, na rufe shi, na sa shi a cikin fridge na tsawon minti 30. Nan ga nan kaza ta na riga na dafa ta, sai na zo na shredding ɗinta. Sannan na zo na zuba mai a cikin frying pan ɗina, na sa albasa da carrot, na juya shi na tsawon minti 2. Sai na zo na saka pepper mix da kuma ginger garlic paste, shi ma na juya. Na ɗauko wannan kazar tawa da kuma ruwan kaza da ruwa na saka. Sai na zo na saka black pepper da paprika da chicken seasoning, shi ma na sa, sai na rufe na barshi ya dahu na tsawon minti 5. Bayan ya dahu, sai na zo na saka dafaffen dankali na da kuma peas da parsley. Sai na ɗauko cornstarch da na mixing ɗinsa da ruwa na zuba a ciki saboda ya sa abin mai kauri. Gashi nan bayan yayi, sai na ajiye shi gefe na bashi ya sha iska. Nan ga nan pie ɗina na raba shi biyu, na zo na yi rolling ɗinsa. Da na yi rolling, sai na zo na sa shi a cikin baking pan ɗina, na tuttusa shi, na cire excess one kuma sai na ɗauko wannan chicken filling ɗin nawa na zuba a cikinsa. Ɗayan pie ɗin ma sai na ɗauko shi, shi ma in sa shi a sama, na zo na cire excess one ɗin. Bayan na cire excess one ɗin, sai na zo kuma na yi sealing edges ɗin. Sannan na ɗauko ƙwai na kaɗa shi, sai na amfani da wuƙa na ɗan yanka sama inda tururi zai fita idan yana cikin oven. Sai na shafa wannan ƙwan nawa, sai kuma na zo na saka shi a cikin oven ya bake na tsawon minti 30. Nan gashi nan bayan yayi, sai ki zo ki serving, a sha ruwa lafiya.